Assalamu alaikum. Wato akwai tambayoyi guda uku wanda za mu ansa su a gurguje. Tambaya ta farko ita ce, akwai wanda suka kira da cewa wato har yanzu ban yi sharhi akan wato wannan attack ɗin da ƙasar Isra'il ta kai ƙasar Qatar, babban birnin Qatar wato Doha, na ranar Talata da ta gabata. Sannan tambaya ta biyu ita ce, wato gaske ne ƙasar Iran ta yarda da wato ƙungiyar makamashi na duniya wato IAEA, ta an yi yarjejeniyar za ta shigo ta fara inspection na nuclear site na ƙasar Iran, wato duba wato wuraren nuclear na ƙasar Iran? Sannan tambaya ta uku ita ce, me yake faruwa a ƙasar Nepal na kwanan nan? To tambaya ta farko, ita ƙasar Isra'il ta a ranar Talata da ta gabata ta kai mummunan attack ma wani sansani inda wato a kusan headquarter ne na Hamas a ƙasar ta Qatar a Doha, a inda suka kai musu wani surgical attack inda suka tashi jirage guda 15 tun daga ƙasar Israel suka doshi ƙasar Qatar, suka je suka kai target a wannan headquarter wato Hamas, a inda ake tsaka da wani meeting, a inda shi wato shugaban Hamas na waje wato Khalil Al-Hayya. Khalil Al-Hayya, kusan ita Hamas tana da shugabanci kala biyu. Akwai shugaba na ciki na Gaza, wato su ne field commanders irin su Mohammed Deif, irin su Yahya Sinwar, irin su Mohammed Sinwar, irin su Abu Marzuk da sauransu. Su ne kwamandoji na Hamas na ƙasa da suke a Gaza. Akwai kuma shugabannin Hamas wanda suke ƙasar Qatar, akwai wasu a ƙasar Turkey, akwai wasu kamar su Ismail Haniyeh, akwai gaba a Gaza yake ba, shi yana Turkey, a lokacin da ya kai ziyara a Iran ne Isra'il suka kashe shi. To shi Khalil Al-Hayya ya daɗe jigo ne a ƙungiyar Hamas, a inda ya yi suna sosai, ɗan siyasa ne, ɗan diplomasiya ne, kuma mai kuɗi ne, kuɗi na gaske sosai. A kusan su suke kula da harkokin Hamas na ƙasar waje, wanda ke ya daɗe a wannan Doha ɗin. Shine target ɗin a wannan lokaci da aka kai wannan attack ɗin, a inda ba a same shi ba, amma an samu an kashe babban ɗansa wato Hamman Alhaya, Hamad Khalid Alhaya, babban ɗansa, shi ma ɗan siyasa ne kuma mai kuɗi ne shi ma, a inda aka kashe kuma wasu a sauran wanda aka akwai irin su Suhail Alhindi, su ma ya surviving wannan attack ɗin. To abin da ya ɗauke mutane kai, yadda ita Isra'il ta yi kutse har ta shigo ba tare da abin nan ba, inda ta yi wani bazata inda suka taso da wannan jirage. To wannan abu ya babbayar da ƙura, inda ake zargin America ta taimakawa ita ƙasar Isra'il da wannan attack da inda kuma a ƙasar America take cewa ita bata san da wannan attack ɗin ba sai da aka fara ma attack ɗin su. Wato Netanyahu ya tashi wannan Operation Summit Fire, a inda sai da suka zo dab da za su kai wannan attack ɗin suka sanar da America, inda ita kuma America nan da nan ta yi maza ta kira Qatar. Kar kuma ta Qatar babbar ƙawa ce ga America, a inda ma ita America take da base Al Udeid military base a nan Qatar. Kuma kar ku manta, a wajen akwai sojojin America kusan 10,000 a wannan wuri. Abin mamaki ne, a Qatar ta daɗe tana ita ƙasa ce ba wanda take kawo wato sulhu ga abubuwa na yaƙi da sauransu. Ana mamaki da aka to inda ita Isra'il ta ce ita ba Qatar ta kai ma aiki yaƙi ta kai ma attack ba, ta kai ma Hamas, saboda haka su daina ajiye 'yan Hamas a ƙasar Qatar. Inda ita kuma America ta nemi ta nuna fushinta, a inda kuma duk ga Qatar kuma ƙawarta ce, ita kuma Isra'il ita ma ƙawarta ce. To ga kuma irin abu da ya faru inda ita America ta shiga tsaka mai wuya. In ta ce bata sani ba, za a san ƙarya take yi. So nan da nan ta fito dai ta nuna ita Isra'ila bai kamata ta yi haka ba. To amma kuma yanda aka bari 'yan Hamas suka zo cikin abin nan, kar kumanta ita America ita ta gaya wa Qatar ta nema ma Hamas headquarter a nan Qatar ɗin. Bisa umarnin America ne Hamas suka samu headquarter, saboda a samu inda za a ganawa da su ɓangaren 'yan siyasan su. To amma kuma ya za a yi ta bari ita Isra'il ta kawo wannan attack ɗin a ƙasar Qatar, ƙasar da take girmama ta, ƙasar da suke da alaƙa da ke kusan security na ƙasar Qatar yana hannun America ne. Ina yawan gaya muku, a yawanci ƙasashe suna da alaƙa da wasu ƙasashe saboda strategic interest, kamar yadda ita Qatar take da strategic interest da America, take bata security kuma take Buɗe mata wato a hanyar hada-hada, kamar inda ita kuma Qatar take da strategic interest da Iran, wanda ke Iran kawace ga Qatar. A duk cikin ƙasashen Larabawa ba wanda take kusanci da Qatar irin Iran da sauransu. To wannan abu da ya faru kenan, wanda yake ya bar baya da kura, wanda America tana tsoron kada ta losing Qatar a matsayin ally ɗinta, da ta fito ta nemi ta nuna abin da Netanyahu ya bai dace ba, amma kuma ai saboda ga kaza kaza ya wato ta shiga tsaka mai wuya kenan. To wannan abu da ya faru kenan, wanda ke tana taka tsantsan, kamar da ta yi wani kuskure. America tana ta tafka kurakurai wanda ta yi losing India as ally saboda irin abubuwa da suka faru, inda ta riƙa kakaba mata haraji da sauransu. Gashi kuma wannan abu da ya faru da Qatar ɗin, Qatar za ta fara ɗaɗɗar da ita ƙasar America, wanda ke sun daɗe suna ƙawaya ta za ta bari Israel ta kai mata wannan attack ɗin. Netanyahu yana crossing red line. Trump ya fara fahimtar haka, amma da yake ally ɗinsu ne sosai. To amma kuma a kuma ta bayan kai wannan attack na Qatar, ya kuma kai a kashe gari ya kai kuma attack a Sana, na babban birnin Yemen da sauransu. So abubuwa da ke faruwa kuma a Iran shine an yi zama na musamman tsakanin wato foreign minister, wato ministan kasan wajen Iran Abbas Araghchi, da kuma ministan kasan wajen Egypt, wato Badr Abdelatty, da kuma shi shugaban makamashi na duniya Rafael Grossi Mario. An yi zama na musamman a ƙasar Cairo, a inda suka tattauna akan yadda za a bina, inda dai daga baya aka sasanta, aka samu yarjejeniyar cewa to za a bar ita wannan ƙungiyar makamashi, wato IAEA, ta riƙa ta shiga Iran ta fara inspection da sauransu. Yadda dai an samu conflicting abu, a inda shi Abbas Araghchi ya ce ba a gama yadda da yadda za a fara inspection din ba, amma sun gaya za a je wajen Bushehr a nuclear plant, a inda shi Rafael Grossi ya je ya yi manema labarai, inda ya ce ita Iran ta yadda gaba ɗaya za a inspection, za su fara inspection na wurare daban-daban na ƙasar a ƙasar Iran akan nuclear ɗinsu. Bayan da su a European Union, wannan E3, suka zauna suka ga cewa ita Iran ba su ta mai da hankali akan wannan abun, saboda haka za su yi triggering snapback. Na ga muku snapback wato wani abu ne wanda za a kakabawa, za a dawo da wato takunkumi da aka kakaba Iran da sauransu, a inda su kasa irin su Egypt da sauransu da su Qatar din da sauransu suka matsawa ita ƙasar Iran na ta amince da wannan yarjejeniya din, a ci gaba da inspection da sauransu, kada a kakaba mata wannan takunkumi da sauransu. To abu a yayin da aka tsaya kenan a yanzu a tsakanin Iran da wato United Nation, a inda ta yadda za a zo a fara inspection na nuclear site ɗinsa ɗin ƙasar. So abinda kuma ya faru a Nepal, Nepal ƙasa ce da take Asia, a inda take tsakanin ƙasar India da ƙasar wato China. Nepal ƙasa ce muhimmiya saboda a nan ne dutsen wanda dutse da ya fi kowane tsayi, kowane dutse tsayi, wato the biggest mountain in the world, wato Mount Everest, a nan wannan wuri yake. Kuma is a landlocked country, ma'ana ƙasa ce wanda bata kewaye da ruwa ko bata da boda da kan ruwa. Tana da boda da ƙasar Egypt, da ƙasar China, tana da boda da ƙasar India, tana da boda da ƙasar Bangladesh, su suka kewaye ta, babu access to sea. To abin da ya faru, aka zo aka yi banning din social media a ƙasar, a wanda ya triggering yara suka fito suka fara zanga-zanga, don me za a yi banning din social media za a da sauransu. Daga nan kuma dama akwai issue na corruption a ƙasan. To wannan daga irin wannan abu kawai sai suka zarce, wanda suke cewa Gen Z protest, wato zanga-zanga na yara don su nuna ɓacin ransu abin da ke faruwa wannan ƙasa na Nepal, a inda suka fara zanga-zanga, a kuma ɓata gari suka zo suka shige ciki, da aka fara kone-kone, ana kashe-kashe, ana kone-kone, wanda yake a har ta wata matar tsohuwar shugaban ƙasar Nepal ɗin aka ƙona ta da ranta, tana cikin gida aka ƙona ta, duk da an ce bata mutu ba, amma an ƙona, an tana cikin gida aka ƙona gidan. To daga yanzu dai an zo shi shugaban ƙasar ya sauka ya gudu, sannan kuma sojoji sun taking over, a inda suka kira yaran nan suka ce a zo a zauna a tattauna, inda suka ce su ga abubuwan da suke so, suka zayyana ƙasa ta daɗe da corruption, suna cikin wahala, suna abin nan, kuma a zo a ce za a bani social media da sauransu, ga sun tolerate wannan corruption problem na ƙasar. Ita Nepal ta daɗe da wannan irin corruption cases da sauransu, a inda dai yanzu an sasanta, a inda za a yi transition, sannan a yi zaɓe, sannan a dawo da wato mulkin farar hula. Amma yanzu sojoji sun taking over a wannan abin da wanda ke an sasanta da waɗannan yara. To abin da ya faru a ƙasar Nepal kenan na kwanan nan, masha Allah.